الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina so amfani da wannan dama kafin fara huɗuba da ba ‘yan uwa haƙuri. Sati 2 da ya wuce na tsaya a wannan matsayi wadda mun yi huɗuba har lokaci ya wuce. Alal haƙiƙa Allah ya sani wannan ba ya faru da san raina ba ne, kawai ƙaddara ce, abin da ake cewa wa mata sha'ura illa in sha Allah. An faɗa min, an san da ni lokacin da ake tada sallah, amma daidai lokacin da ake kallon agogo sai kuma zuciyata sai ta canza mun, take nuna cewa ƙarfe 2 ake tada sallah. To don haka ba na yi ne don in kuntata mutane ko in cutar da wasu ba. Wannan ya faru ne ba da son raina ba ko ba da nufina ba. Don haka don Allah na neman afuwa ga dukkanin wanda ya ji zafi, ya ji bai ji daɗi ba, da ya yafe min, ya gafarta min bisa wannan kuskure da ya faru. Abu na biyu, ina son amfani da wannan dama kuma na yi addu'a ga babban na'ibin wannan masallaci, Malam Muhammad Awwal, da ya rasu cikin wannan wata, da fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi ayyukansa kyawawa, kurakuransa Allah ya gafarta masa su. Hidima da suka yi a wannan unguwa, a wannan rayuwa gaba ɗaya, suka ba da rayuwarsu gaba ɗaya ga Allah, muna roƙon Allah ya karɓi wannan aiki nasu. Sannan akwai limamin wannan masallaci, Malam Nasir, kusan 'yan satukan nan Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, muna fatan Allah ya ba shi lafiya. Kuma akwai yaransa shi ma wadda har an masa aiki, ina ganin ajiya ne. Da haka muna san 'yan uwa su cikin addu'a, Allah ya ba su lafiya da sauran dukkanin marasa lafiyar mu baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, satin da ya gabata mun yi huɗuba, mun yi magana akan jin tsoron Allah, wannan khasla mai matuƙar muhimmanci. To yau ma za mu yi amfani da wannan dama a taƙaice, a gurguje, mu ɗauki wata khasla ɗin daga cikin khisalul khair, mu ɗan yi bayani akan ta, wadda wannan khasla ita ce wato kyawawan ɗabi'u, makarimul akhlaq, wadda in ka cire tsoron Allah, wadda yake shine farko, to kyawawan ɗabi'u suke biye masa baya, wadda suke mafi ko wace ɗabi'a khasla mafi nauyi akan mizani ranar alkiyama. Hutuba ta fara da godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, Allah maɗaukakin sarki ke cewa, ya ko da kuka imani da Allah, kowace rai ta ji tsoron Allah, ta yi dubi, ta kalli kanta, tunanin kanta mai ta gabatar domin gobe alkiyama. Lalle Allah masani ne da dukkanin abin da bayi suke aikatawa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wani yini wadda yinin yana na yana zuwa, ɗa baya amfanar mahaifinsa, mahaifi baya amfanar ɗansa, kowa ta kansa yake a wannan wuni. Lokacin da ake samun tsira shine a cikin wannan rayuwa. Ku sani cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, ya alƙawari zai tara mu, zai mana hisabi, zai ba wa kowa sakamakonsa. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada jin daɗin duniya ya ruɗe ku, kada mulki ko dukiya ko mata ko ‘ya'ya su ruɗe ku.
Ku manta da wancan wuri da za mu je, manta da wacce rayuwa da take jiran mu. Kada shedan mai rudi ya ruɗe ku, ku bar Allah, ku bar aikin Allah. ‘Yan uwa musulmi, abin da ake cewa ɗa'a ko biyayya ko aiki na ƙwarai shine wato kyawawan ɗabi'u. Ma Muslim ya rawaito wannan hadisi. ‘Yan uwa musulmi, manzanni ba su gushe ba tunda Allah ya fara aiko manzanni ɗaya bayan ɗaya, suna kiran mutane zuwa ga kyawawan ɗabi'u, zuwa ga kyautata mu'amala tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakaninsu da junansu. Suna hana su, suna nusashe su kan su guji, su rabu da dukkanin wata ɗabi'a wacce take mummuna, wadda ba mai kyau ba, wadda ba a buƙatar mutum ya sifatu da ita. Har Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya turo ni domin na cika mu da cika kyawawan ɗabi'u. ‘Yan uwa musulmi, wannan shari'a ta musulunci ta zo tana kira ga dukkanin wata ɗabi'a, duk wata ɗabi'a da take mai kyau, tana nuni, tana umarni da aikata ta, tana hari da dukkanin wata ɗabi'a a ban zargi. In maka shi ɗabi'a mai kyau, dukkanin mu Hausawa ne, muna fahimta irin gaskiya, irin amana, riƙon amana, irin kyautatawa, fara'a ga mutane, afuwa, yafiya, sauƙaƙawa gurin cinikayya, sauƙaƙawa gurin rayuwa, sauƙaƙawa a hukunci, a duk inda hukunci kama ka za ka yi, ka zama mai sauƙi a ciki, sauƙaƙawa a shugabancinka, a jagorancinka, a gidanka ne, ko a jiharka ce, ko a ƙasarka ne, ko a makarantarka ne, ko ma a masallacinka ne, ko a ina ne, ka tabbatar ka zama mai sauƙi don Allah ya sauƙaƙa maka. Ka yi haka don kada addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa a kanka. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya miƙaƙƙe, yana umartan mu da yin ayyuka na ƙwarai, ayyuka sanannu, yana hana mu duk wani aiki wanda yake mummuna, sannan kuma yana halatta mana kyawawa daɗaɗan abubuwa. Ya aka ce mai daɗi, tsayyib, bi ma'ana abu da yake na halal. Duk da malamai suka ɗan yi saɓani tsakanin bambanci tsakanin halal da tsayyib, amma suka ce in aka ambaci tsayyib shi kaɗai, bi ma'ana ana nufin halal. In aka ambaci halal shi kaɗai, ana nufin tsayyib. Amma idan suka haɗu aka ce halal kuma tsayyiban, to sai zama halal mai daɗi, tsayyib mai tsarki na halal ɗin kenan. Allah yake cewa yana hana muku dukkanin wani mummunan abu, dukkanin wani mummunan aiki ko mummunar magana, sannan yana kayar muku, yana sauke muku nauyin da ya nauye a bayanku na jahiliya da kukumi ko sasari da yake ɗaure da ku na ɗabi'u da ku ɗauko sun jahiliya. Wannan addini ya zo yana kawar muku da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah da kansa ya sifanta shi da cikakkiyar ɗabi'a, ya ce lallai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana kan wata ɗabi'a, kana kan wata wato hanya wato mafi mai girma, ɗabi'u kyawawa masu girma. Ba wata ɗabi'a mai kyau face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da wannan ɗabi'a. Dukkanin mun sani tun a jahiliya kafin zuwan musulunci, kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata ɗabi'a da ake cewa wannan ɗabi'a ce mai kyau, za ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da wannan ɗabi'a. ‘Yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kusa da na nesa, maƙiyi da masoyi, yana shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kyawawan ɗabi'arsa. Bari mu buga misali guda ɗaya akan irin kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda muka rasa su ko suka yi ƙaranci a rayuwarmu a yau. Sumama Ibn Uthal sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin musuluntarsa ya kasance mai mulki ne daga cikin masu mulkin ƙasar Yaman. Shine shugaban Yamama. Ya kasance mai arziki kuma wanda al'ummarsa suke jin maganarsa. In muka ce Yamama, dukkaninmu, duk wanda yake karatu ko ɗan yaya ya san su wane ne mutanen Yamama. Wajen ƙarfi ba a maganarsu. Har malamai suka ce da Allah ke cewa zai aika, za a fitar yaƙi, qaumin uli ba'asin shadidin tuqatilunakum aw yuslimun, malamai suka ce su ne Yamama, saboda ƙarfinsu da irin jarumtarsu da tarin makamansu. Sumama bin Usal ya yi nufi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta takardu, wasiƙu zuwa ga sarakuna, manya-manyan sarakuna, ya tura Sumama da wasiƙa. Ko da ya karɓa, sai bai girmama ta ba, ya watsar da wasiƙar, bai amfani da abin da ke cikinta ba. Ya ƙudire a zuciyarsa sai ya ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi duk abin da ya yi, Allah bai kaddara ba. Ranar Sumama ya yi nufi zai je umara, a irin umara ta addininsu, umara irin wadda suke a jahiliya. Kamar idan aka ce zai je umara, amma wato wani abu mai kama da jirwaye da kama wanka, umara zai je, amma da ya tashi sai kuma gashi akan hanyar Madina. Misali, kamar mutum da yake a nan ne zai je masallacin musabaka, da ya tashi aka tsince shi a Nasarawa, ya ce gobe masallacin musabaka zai je. Kaga ko da can din zai je, to la'alla ko wani abu da zai yi a can gurin. A wannan hanya ta garin Madina, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita suna ribaɗi, suna lura da abubuwan da ke shiga da fita, suka yi rab da Sumama bin Uthal. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni akan Sumama, za a duk inda aka gan shi jininsa ya halatta. Suka kama shi, ba san cewa shi ne suka kama ba. Suka zo da shi, suka ɗaure shi a jikin fila ta masallaci. Bayan sun ɗaure a jikin fila ta masallaci, aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani asir an kamo, gashi a guri kaza. Manzon Allah ya zo ya gan shi, ya ce musu, "Kun san wane ne wannan?" Suka ce, "A, ban san shi ba." Ya ce musu, "Ai shi ne sarki ko mai mulkin ƙasar Yaman. Wannan babba ne daga cikin manyan ƙasar Yaman." Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma gida. Ku duba fa, shi ne yake da burin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kashe sahabbai ba adadi kamar yadda faɗa da bakinsa. Amma manzon Allah sai ya koma gida, ya ɗebo isa aka ɗebo abinci daga abincin da yake ci, ya ce a je a kai masa, dan babban mutum ne, babban mutum ya kamata a girmama shi. Ya sanya taguwarsa ya ajiye, ce a tatsi nono, a riƙa tatsan masa nono dare da rana ana bashi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an bashi, ya zo ya same shi, ya yi masa magana, yace, "Ya kake ya Sumama? Me ke gare ka? Me ke tafa da kai? Me yake ɗauke da shi?" Sai Sumama ya ce, "Khairan ya Muhammad, alkhairi ya Muhammad." Kamar ita me yake buƙata yanzu, ya za a yi? Ga haka zo hannu, me yake buƙata za a yi? Sai ce, "Ya Muhammad, in ka kashe ni, ka kashe wanda ya cancanta a kashe shi, baka yi laifi ba. Idan kai mun afuwa ko kai mun baiwa, kai mun wata ni'ima, to ka sani ka yi ni'ima ga wanda zai gode maka, wanda yake da godiya." Kun ga a kafirci, har a ba musulunci ba, mutum ya san wanda ya kyautata masa yana gode masa. Amma yawa musulmi, mu kalli rayuwarmu, mu kalli rayuwarmu. Ku duba ba wancan a jahiliya ya san da wannan, ina ga musulunci. Amma yau mu, ka guji wanda ka kyautata mawa, shi zai fara taɗe kafarka. Yace idan kuma kana buƙatar kuɗi fansa, to akwai waɗannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya tafi ba shi guri. Kashe gari ya ƙara zuwa, ya ƙara maimaita masa.
Shi ma Sumama ya ƙara maimaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana na uku ya ƙara zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara maimaita masa. Shi ma Sumama ya ƙara maimaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalaman da ya faɗa masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, ku sake shi, ku rabu da shi ya tafi. Duba ku kalla, wanda yake nema wanted, wanda yake neman ka zai kashe ka, wanda ya kulla maka duk wani makirci, duk wata hanya da zai ga ya batar da kai, ka samu dama akan sa, gashi a hannunka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ku sake shi. Sahabbai suka saki Sumama ya wuce. Bayan ya wuce bai nisa ba, ya je kusa da Baƙi, akwai wata gona, ya shiga ya samu ruwa, ya yi wanka, ya tsaftace jikinsa, ya tsaftace kayansa, sai ya dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tarin musulmai, ya furta kalmar shahada, ya ce, ya manzo, ya Rasulullah, na rantse da Allah, na waye gari a duniya gaba ɗaya babu wani mutum wanda zuciyata, raina take kyamarsa, take ƙinsa, take gaba da shi irin ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yau na waye gari babu wata rai guda ɗaya wadda take ƙaunatuwa a guna, wacce nake santa sama da ranka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, ku duba ku gani, me yasa Sumama ya musulunta? Tsoro? Faɗa? An fi ƙarfinsa? Wallahi ba fi ƙarfinsa ba, saboda bai nuna ba, nuna bai nuna ba nuna mace an fi ƙarfin nasa ba. Duk abin da aka masa bai nuna haka ba, amma kyawawan ɗabi'u suka sanya Sumama ya miƙa waya musulunta. Take ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi nufin zuwa umara akan addinin mu, kai mun izini in je da umara, ka koya min da ake umara addinin ka, addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa da ake umara. Shine farkon wanda ya umara addinin musulunci. Na faɗa muku mai ƙarfi ne, suna da tattalin arziki. Yana shiga Makka, ya kewaye ɗakin Ka'aba, ya ce, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kafirai suka ji ana magana irin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ji talbiya ta musulunci, suka fito gaba ɗaya, sai suka ga Sumama ne akan ike yi. Suka harzuka, wani matashi ya ɗaga mashi, suka riƙe, suka ce, kayya, in ka taba Sumama, abincin da zaka ci a wannan garin sai ya gagare ka. Suka ce, muna ganin ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka haukace, ka dimauce. Yace, a na bi addinin musulunci, na bi addinin musulunci, kuma ina mai tabbatar muku daga yau ƙwayar alkama ba za ta ƙara zuwa garin Makka ba in ba da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Daga yau idan na koma gida kuma nan ne madogararsu, daga nan ake kawo musu abinci. Yace ba za ta ƙara zuwa ba. Har sai da mutanen Makka suka sha wahala, suka rubuta wasiƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka hada shi, na hada shi da zumunci, ya ba Sumama haƙuri a ba su abinci. Ku duba manzon Allah, sun manta shekarar da suka yi suka hana shi abinci, amma manzon Allah ya ce Sumama a ƙyale su a ba su. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ina muke da irin wannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku duba mutanen Makka, irin yadda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka cutar da shi, suka cutar da sahabbai, har suka kore shi. Amma ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama akan garin Makka, ranar fatuhu Makka, a wannan rana bayan an taru an tara su, ya ce musu, ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum? Me kuke tunanin zan muku? Me kuke tunani da guri na? Suka ce, kai ɗan uwa ne mai karamci, ɗan uwa ne mai karamci, ɗan masu karamci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nabaqa bi qawlihi al-khalida ila abadi dahr, fa qala idhhabu wa antum talaqa. Sallallahu alaihi wasallam. Kuje Ku wuce, na sake ku, na ƙyale ku, ne muku afuwa. Ya ƴan uwa musulmi, ka tuna ya kake da ƴan uwanka, ya kake da al'ummarka, ya mu'amalarka take da sauran al'umma. Ƴan uwa, ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ababen kwaikwayo. Allah ya ce mana abin koyi mai kyau ya wuce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga dukkanin wanda yake jin tsoron Allah, yake fatan samun alkiyama. Ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu. Lokaci ba zai isa a yi magana akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kun ga ƙwaya ɗaya muka ɗauka cikin ɗaruruwan abubuwa na siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kake da maƙwabcinka? Ya kake da iyalinka? Ya kake da abokananka? Ya kake da matanka? Ya kake da wanda kake mulki? Allah ya sa mu dace. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Inna wa'da Allahi haqq, fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ikhwatul Islam, albir husnul khulq, rawahu Muslim. Ma فتئ المرسلون عليهم السلام يدعو الناس لمكارم الأخلاق ويحذرونهم من مساوئها، حتى جاء محمد صلى الله عليه وسلم ليتم مكارم الأخلاق. وجاءت شريعة الإسلام داعية لكل خلق كريم، وناهية عن كل خلق ذميم. وبعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحنيفية السمحاء، يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويحل لأمته الطيبات. قال تعالى: ويحرم عليكم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. أما هو فوصفه ربه بكمال الخلق، فقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. أيها الناس، شهد له صلى الله عليه وسلم بحسن الخلق القريب والبعيد والصديق والعدو. ولم يتمالك سيد بني حنيفة في زمنه ثمامة بن أثال من اعتراف بفضله وشهادة بحسن خلقه حتى أسلم، وكان قبل مشركا محاربا، ثم أعلن له إعجابه بشخصه وبدنه حين قال: يا محمد، والله ما كان على وجه الأرض وجه أبغض إلي من وجهك، وقد أصبح وجهك الآن أحب الوجوه إلي. والله ما كان على وجه الأرض دين أبغض إلي من دينك، وقد أصبح دينك الآن أحب الأديان إلي. متفق عليه. ترى أين نشأت هذه المحبة؟ وكيف انقلب الموازين في حياة ثمامة؟ إنها مكارم الأخلاق أيها الإخوة، وآداب المعاملة، والعفو مع المقدرة على الانتقام. وإذا كانت تلك المعاملة مع الكافر، فكيف كانت يا ترى معاملته صلى الله عليه وسلم مع المسلمين؟ ويكفي هنا قول الله تعالى الذي بين اقتداء صحابته رضوان الله عليهم به في ماذا؟ في الشفقة لإخوانهم المؤمنين، حيث يقول الله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. أيها المسلمون، يقول أنس بن مالك رضي الله عنه: خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين، والله ما قال لي أف قط، ولا قال لي لشيء لم فعلت كذا وهلا فعلت كذا. رواه مسلم. أيها المسلمون، يقول الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. معاشر المسلمين، أين التآسي برسول الله صلى الله عليه وسلم في حسن الخلق؟ ومن منا يرغب الآخرين في الإسلام من خلال حسن خلقه وطيب معاملته؟ وكم من المسلمين يدعو للإسلام بسلوكيته الفاضلة وأخلاقه العالية قبل أن يدعو بلسانه ومقاله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، ومما يدعو إلى حسن الخلق فضله العظيم ومكانة أصحابه عند الله وعند رسوله صلى الله عليه وسلم وبين الناس. فصاحب خلق الحسن من أكمل المؤمنين إيمانا، كما قال صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. رواه أبو داود والترمذي وصححه ابن حبان. وأصحاب خلق الحسن من خيار المسلمين. قال صلى الله عليه وسلم: إن من خياركم أحاسنكم خلقا. رواه البخاري في صحيحه. وإذا تنافس المتنافسون في الصلاة والصيام، فينبغي كذلك أن يتنافسوا في مكارم الأخلاق. وفي الحديث: وإن صاحب حسن الخلق ليبلغ درجة صاحب الصوم والصلاة. رواه الترمذي. وإذا، أيها المسلمون، وإذا طاشت موازين العبد أثقلها حسن الخلق. يقول صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. رواه الترمذي. والجنة أيها المسلمون، والجنة مبتغى العاملين المخلصين، وحسن الخلق يوصل العبد إليها بإذن الله. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال: تقوى الله وحسن الخلق. رواه الترمذي وابن حبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم احم حوزة الدين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والغفران. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وعذابها وما قرب إليها من قول وعمل. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. أيها الإخوة، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.